Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi domin mallakar email address. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan.
Ina mai uwana maza da mata, barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barka da ziyartar wannan shafi na mai suna Tech TV. To wannan yana tambaya ne akan cewa ta yaya zai buɗe email address. Wannan kusan in ce a jiya ne na yi bidiyo wanda na nuna yadda mutane za su yi amfani da email wajen ajiye bidiyoyi da fotunansu. To wannan sai mini comment akan cewa ta yaya zai buɗe email address. To insha Allahu, kamar dai da muka saba, a cikin wannan bidiyon za mu tattauna ne akan yadda za ku mallaki email address. Kuma kusan in ce gaskiya hakan yana da matuƙar muhimmanci, domin a wannan zamanin idan kana da email za ka yi wasu abubuwa da dama kuma za ka ƙaru da wasu abubuwa da dama. Musamman wasu lokuta za ku ga mu kanmu a cikin wannan channel ɗin mun yi bidiyo akan yadda mutane za su yi amfani da email wajen ajiye lambobinsu. Kuma mun nuna yadda mutane za su yi amfani da email wajen ajiye bidiyoyi da fotunansu da dai sauransu. Kuma bayan wannan, email yana da matuƙar muhimmanci. Za ku ga yawancin application na wannan zamanin idan za ku yi rajista za ku ga sun nuna muku cewa ku sanya email address na wayarku. Kuma bayan wannan, idan wayarka bata da email za ka ga cewa baka da damar ka shiga cikin Play Store ka yi download ɗin wani application da kake buƙata. Kuma ko da idan kamar misali kai kana yawan shiga YouTube kana kallo, za ka ga idan har baka ɗora email ba, baka da damar ka yi subscribing, baka da damar ka yi liking da dai sauransu. Kusan dai in ce idan wayarka ba ta da email za ka ga ka ragu da wasu abubuwa da dama fiye da yadda kuke tsammani. Don haka ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda ake buɗe email address cikin sauƙi ba tare da
Kamar da muke bayani, insha Allahu yanzu za mu tattauna ne akan hanyar da za ku bi domin mallakar email address. To abu na farko da zan ce shine hanyar da za ku bi don buɗe email shine hanya ce mai sauƙi. Da farko za ku shiga cikin parameter na kan wayar ku, ma'ana settings, kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga cikin settings, kai tsaye za ka zo ka ja ƙasa, za ka zo daidai wannan gurin inda aka rubuta account, za ku gane shi da kan mutum. To kai tsaye za ka danna gurin. Bayan ka danna, kamar yadda kuke gani, za ka zo daidai nan ƙarshen ƙasa inda aka rubuta add account, sai ka danna kan gurin. To kamar yadda kuke gani, bayan ka danna, kai tsaye sai ka zo daidai wannan gurin da aka rubuta Google. Kun gane shi inda aka rubuta Google? Kai tsaye sai ka danna kan gurin. Bayan ka danna, za ka ga wayarka tana recharge, ya dai danganta da ƙarfin network na wayarka. Bayan ya kammala, sai ka zo inda aka rubuta create account. Kun gani, create account, sai ka danna kan gurin. Bayan ka danna shi, kai tsaye sai ka zaɓi na farkon wannan. Bayan ka zaɓa, kamar yadda kuke gani, kai tsaye zai baka waɗannan zaɓukan guda biyu. To na farko za ka sanya sunanka ne. Misali ni zan sanya sunana. Bayan ka sanya na ƙasa kuma sai ka sa na mahaifinka ko wani suna dai ko na makamancin haka dai. Amma dai za ka sanya sunanka na farko, a na ƙasa za ka sa na mahaifinka, amma za ka iya sanya kowane irin suna ma. Bayan ka sanya suna kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka danna gurin wanda aka rubuta next. Bayan ka shiga next, kamar yadda kuke gani, za ku ga waɗannan zaɓuka guda ɗaya, biyu, uku, huɗu. To na farkon za ka zaɓi kwanan, ma'ana watan da aka haife ka. A nan za ka iya zaɓar ko wani irin wata ma, misali ko ƙarya ma za ka iya sa masa a nan. Misali bayan ka zaɓi watan da aka haife ka, sai ka sanya rana, misali 12 ga wata. Nan kuma sai ka rubuta shekarar da aka haife ka, misali ni zan iya sanya kowace shekara. Bayan ka sanya, sai kuma nan idan ka danna shi zai baka waɗannan zaɓukan, kai mace ne ko namiji. Saboda mace ma idan za ta buɗe sai ta zaɓi mace, in kuma namiji ne sai ka zaɓi namiji. To kai tsaye dai a nan za ka zaɓi namiji in kai namiji ne, in mace ne sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, sai ka danna wannan gurin da aka rubuta next. Bayan ka danna, kamar kuka gani, za su baka email wanda za ka iya zaɓa su kasance su ne sunan email ɗinka. Misali kun gani na rubuta Suleiman Isiya. To sai suka bani ga inda aka rubuta isiyasuleiman@gmail.com ko kuma Suleiman Isiya lamba 5 gmail.com. To sai in zaɓi wanda ya fi sauƙi. Misali bayan na zaɓi wannan, sai in danna next. Bayan na danna, a nan za su baka damar ka rubuta mot de passe, ma'ana ka zaɓi mot de passe wanda ba za ka iya manta ba. Misali bari in sanya mot de passe. To kamar yadda kuke gani, bayan ka zaɓi mot de passe, kai tsaye sai ka danna next. Bayan ka danna next, kamar yadda kuke gani, kai tsaye ne za su baka damar ka sanya lambar wayarka. Za ku ga wannan wurin mai alamar drafen Libya, to za ka iya canza ƙasa, misali idan ka ga ba drafan ƙasar da kake ba ne. To ni dai ina nan Libya ne, sai in rubuta lambar wayata kamar haka. Bayan ka zaɓi lambar wayarka kamar yadda kuke gani, kai tsaye sai ka danna next. Bayan ka danna next, za ku ga wannan gurin da aka rubuta next ma. Bayan ka danna, kai tsaye Za ka zo nan ƙarshen ƙasa shi ma sai ka danna. To kai tsaye yanzu a magana da nake muku, ka gama creating email address. Yanzu za ku ga yana refresh, kun gani, Google service. Bayan ya kammala, kai tsaye za ku ga email ɗin gashi nan. Kenan wannan shine email ɗina, isiyasuleiman@gmail.com. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi domin mallakar email address. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, kenan yanzu sunan email ɗina isiyasuleiman@gmail.com. Kenan yanzu wannan shine email ɗina. Misali ko da ina so in maida shi kan wata ko na makamancin haka, wannan dai shine email ɗina da mot de passe, da wannan sunan kawai zan yi amfani. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimta.
To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimta. Kada ku manta ku danna mana alamar like, sannan ku yi subscribing domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan. Sannan idan da wani abu da ya shige muku duhu, kuna da damar bayyana ra'ayinku a comment. Insha Allahu za mu yi bidiyo makamancin wannan domin warware muku idan muna da sani akan wannan matsalar. Mun gode.